أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muna ƙoƙarin kawo ayyuka da ake yin su a cikin darare da ranaku a waɗannan watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'aban da watan Ramadan, wanda kuma muke ƙoƙarin ambatan abin da ya shafi a salloli, yanda ake yin su da kuma falaloli da aka ambata. Sannan a ɓangare na shiri ɗin mukan ambaci ko mu karanta addu'a da ake yi a kowace rana da kuma wasu abubuwa da suke ƙunshi a cikin addu'a ɗin, wanda kamar yadda muka yi ishara a ko da yaushe waɗannan karantarwa ɗin da addu'o'in na a'imma akwai koyarwa wanda suke ɓoye a ciki na musulunci. Za mu fara da abin da ya shafi sallan da ake a dare na 16, wanda mun kawo har zuwa dare na 16 ga watan Ramadan, wanda an ruwaito cewa faman salla fi lailati sadisata ashara ithnatai ashara bilhamdi wa takathur ithnatai, ya Allah, afwan. An ruwaito cewa faman salla fi lailati sadisati ashara, fi lailati sadisa ashara, ithnatai ashara raka'a bilhamdi wa takathur 10 marra, kharaja min qabrihi wa huwa rayyanun yunadi bi shahadatayn wa yadkhulu fil jannati bighairi hisab. An ruwaito cewa dangane da abin da ake na sallah a cikin wannan rana na ko dare na 16 ga wata, cewa ana yin sallah raka'o'i guda 12 ne, kuma a kowace raka'a a cikin waɗannan raka'o'i guda 12 ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai Alhakumu Takathur kafa 12. Ana yin sallan ne a daren 16 ga watan Ramadan. Sallah ce mai raka'a 12. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai Alhakumu Takathur kafa 12. Wannan shine yadda ake wannan sallah a dare na 16 ga watan Ramadan. Dangane da falala da aka ambato na yin wannan sallah ɗin, ruwaya ya zo cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin a wannan dare ɗin na 16, kharaja min qabrihi wa huwa rayyanun. Kamar yadda aka ambata, ɗaya daga cikin abu da bayi za su fuskanta a ranar gobe kiyama shine za su zamo saboda rana, tsananin rana irin na ranar gobe kiyama, bawa zai tashi tare da kishi. To akwai waɗanda ayyukansu Allah Maɗaukakin Sarki bisa ni'imansa, bisa tausayawansa, wasu bayin ba za su tashi a irin wannan yanayi ɗin ba. Za su tashi duk tsananin rana ba sa jin kishi. To wanda ya yi wannan sallah ɗin, daga ababen da aka ambato cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai mashi tagomashi da shi, kuma muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki muke raja'in ya mana tagomashi da shi ɗin ne, shine mu kasance cikin waɗannan waɗanda za su tashi a ranar gobe kiyama ba tare da jin kishi ba, su fito daga kaburburansu ba tare da jin kishi ba. Wa yunadi bi shahadatayn wa yadkhulu fil janna, sannan kuma a shigar da shi aljanna bi gairi hisab, ba tare da hisabi ba. Waɗanda wasu bayin, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Ƙur'ani yake ishara, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka sanar, ake sanar da mu cewa a koyarwar addini cewa akwai bayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu tagomashi da cewa a ranar gobe kiyama duk wahalhalun nan da ake yi ba za su zamo cikin waɗanda za su fuskanci wa'innan wahalhalu ɗin ba, kuma za su kasance za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan falala da aka ambata ya sanya muna cikin waɗanda za su ribace shi, kuma ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira baki ɗaya, alfarman Manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka.
Wannan dangane da sallah na daren 16 ga watan Ramadan kenan, da kuma falalanta da muka ambata. Insha Allah za mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi addu'a da ake yi a ranar 16 ga watan Ramadan, wanda akwai addu'a da ake yi kamar haka. Addu'a: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma waffiqni fihi limuwafaqatil abrar wajannibni fihi murafaqatal ashrar wa awini fihi birahmatika ila daril qarar bi ilahiyatika ya ilahal alamin. Wato wannan addu'a idan muka yi duba zuwa gare shi, addu'a ne wanda ya ƙunshi abubuwa manya na daga bukatu wanda muka buƙata daga Allah Maɗaukakin Sarki a wannan rana ɗin na 14, 16 ga watan Ramadan. A wannan rana ɗin mun roƙi cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma waffiqni fihi limuwafaqatil abrar. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sanya ya zamto muna yin muwafaƙa da waɗannan bayi ɗin naka wanda ka sanya su suka zamo bayi na ƙwarai, al'abrar, wato bayin Allah, bayin Allah na gargaru, bayin Allah na ƙwarai. Ya zamo ayyukan da muke yi da duk abubuwan da muke ya zamo ya yi muwafaƙa da irin ayyukan da suke yi. Wato dai kawai a taƙaice mu ce Allah ka sanya mu cikin waɗannan, saboda mutum akan tashe shi ne a cikin waɗanda ya rayuwa irinsu. Idan ka tashi kana rayuwa ko a duniya, muna ganin yadda tasirin zamantakewan ɗan adam yake. A zamantakewan ɗan adam, ɗan adam yakan tasirantu da wanda suke tare har ya zamo yana yin aiki irin shi, yana kwaikwayon shi. To idan ya zama muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa ya datar da mu da yin abubuwa waɗanda ayyukan nan namu za su dace da waɗannan abrar ɗin, waɗanda suke bayi na ƙwarai, waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda suke na gargaru. To kawai kamar muna roƙon Allah ne a in muka yi shortcut mu ce kawai ya Allah ka tashe mu cikin bayi zaɓaɓɓu, bayi na ƙwarai. Wannan yana daga abin da muka nema, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aikinmu ya yi muwafaƙa da aikin mutane na ƙwarai. Wato ya zamo mu ma mun zamo cikin mutane ɗin na ƙwarai wa'inda yake saka ma da aiki na ƙwarai, ya kuma tashe su a cikin mutane na ƙwarai, ya yi masu sakamako irin mutane na ƙwarai. Wannan abin da muka roƙa wanda abu ne wanda yake muhimmi a cikin rayuwarmu, mu samu wannan daga Allah Maɗaukakin Sarki in yi mana tagomashi da shi. Abu na biyu shine wajannibni fihi murafaqatal ashrar. Kuma mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya zamto kada ya zamo mun yi murafaka, mu kasance tare da waɗanda suke ashirarai. Ashararin mutum abin gudu ne, saboda idan ka zauna tare da asharari zai koya maka ashararanci. Idan ya koya maka ashararanci, aikinka zai zamo ashararanci. Idan ya zamo aikinka ashararanci ne, sakamakon masu ashararanci sakamako ne maras kyau a ranar gobe kiyama. Shi sa ake son mutum ya zaɓi aboki, ya kalli wane ne yake tarayya da shi, saboda tasirin wannan yana nan a cikin ayyukan shi, za a ga tasirin wannan. In ka kasance da na kirki, za ka yi ƙoƙarin kwaikwayon su a cikin ayyuka na ƙwarai. In ka kasance da mutanen banza, za ka yi ƙoƙarin kwaikwayon su a cikin aiki na banza. To kasancewa da mutane da suke zaɓaɓɓu da kasancewa da yin aiki da yake na ashararai, to yana jefa mutum cikin inda ba nan yake da buƙatan ya kasance ba. To ɗaya daga cikin abin da muka roƙa daga Allah shine ya je ya nesanta mu, ya sanya mu mu zamo mun yi nesa da yin ayyuka irin na ashararai, ko mun yi nesa da kasancewa tare da ashararai, saboda haka ɗin yana da munin aƙiba a gare mu. Sannan muka roƙi cewa Allah Maɗaukakin Sarki da rahaman shi ya zamo ya karɓe mu, ya biya buƙatunmu, ya yi mana ababen da muke so. Wanda wannan shi ma abu ne wanda yake muhimmi a ce a ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka cikin waɗanda suke a wannan farfajiyar nashi, bai kore ka daga farfajiyansa ba. To wannan abu ne wanda yake abin nema ne ga dukkanin wanda yake da hankali, wanda ya san abin da yake yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan abubuwa da muka roƙa a cikin wannan rana na 16 ga watan Ramadan, ya sanya ya zamo abubuwa ne wanda za su zamo karɓaɓɓu, kuma ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira, ya sanya mu cikin bayi waɗanda zai yanta a wannan watanni ɗin masu alfarma, alfarman manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Muna za mu dasa aya a nan sakamakon lokaci da ya yi halinsa. Ana nuna mana lokaci ya yi. Insha Allah a shiri na gaba za mu kawo sallah da ake a dare na 17 da abin da ya shafi falalan sallah ɗin da kuma addu'a da ake yi a rana ɗin ta 17 da kuma wasu abubuwa da addu'an suka kunsa domin amfanan mu baki ɗaya. Muna godiya sosai, sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا.